Saboda me? Albarkar manzon Allah alayhi salatu wassalam. Yana daga albarkar Annabi, wata mata ta zo wajen Annabi ta ce, "Ya ma'aikin Allah, wallahi mijina warin ƙashi yake fama da shi." Ka san warin ƙashi, ko wanka da turare kake ba zai baka ba. Amma ta zo ta ce, "Ya ma'aikin Allah." Annabi ya ce, "To, yana da bargo wanda yake rufa?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "Je ki ɗauko." Ta je ta ɗauko, ta kawo Annabi. Annabi ya karɓa, ya ninninka, ya ninninka. Annabi sai ya ɗaga hannunsa nan hammata, Annabi sai ya haka, ya gogo gumin. Annabi ya ce, "Ki bayi wa mijinki ya lulluɓa da wannan bargon, zai warke." Tana zuwa da bargon gida, yau gida ba sai kaure da ƙamshi ba, sai da gidan ya yi kwana 40 yana ƙamshi. Saboda me? Kai gidan ma ce masa ake Baitul Arus, wai gidan angwaye, saboda wannan ƙamshin na jikin manzon Allah. Ai mijinta yana lulluɓa, yanke take warin ƙashinsa ya bar jikinsa. Saboda me? Albarkar manzon Allah alayhi salatu wassalam. Yana daga albarkar Annabi, akwai wannan sahabin na Annabi, Aba Huraira. Aba Huraira yana daga cikin ahalus suffa. Ahalus suffa wasu mazaje ne su 313 ne a fadar Annabi. Ko yau ka je Rauda, kabarin Annabi, in ka ce, "Kai da Allah, ina so a nuna mun wajen zaman ahalus suffa," za a ce ga wajen nan har yanzu. To wannan ta sa su daban suke a fadar Annabi, irin su Salman al-Farisi, irin su wato Ali dan Abi Talib, irin su Abazar al-Ghifari. To su idan suna jin yunwa ko suna da wata buƙata, ba sa cewa a taimaka mana. Rannan Aba Huraira yunwa ta dame shi, ta dame shi, ya rasa yadda zai, har ta kai ya kasa mallakar kansa. Aba Huraira kawai sai ya zo gefen hanya, yana so ko da Allah zai kawo wani sahabi ya ga halin da yake ciki ya taimaka mar. Yana zaune Aba Huraira, kawai sai ga Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wucewa. Annabi ya ce, "A Aba Huraira, me kake a nan?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, tun da kai ne zan gaya ma, wallahi yunwa ce ta ishe ni, na rasa yadda zan." Annabi ya ce, "Gaskiya ne. To kaga abin da ya fito da kai ka zauna a nan, ni ma shi ya fito da ni." Annabi ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Aba Huraira ya ce, "Duk yadda za a yi kafi ni sani." Annabi ya ce, "To Aba Huraira." Ai Annabi yana juyawa sai ga wani sahabi ya kawo nono ƙwarya guda hadiya ga Annabi. Annabi ya ce, "To alhamdulillah, Aba Huraira, ga hadiyar nono." Ai Annabi yana budewa, Aba Huraira da ya kalli nona sai ya ga kimarsa bai fi mutum uku su sha su ƙoshi ba, ya ishe su. Amma Annabi ya ce, "Kai Aba Huraira, je ka tarkato ahalin suffa ku 313 baki ɗaya, ka ce an samu hadiya." Aba Huraira ya ce, "To fa, mutum uku za su sha nono, an ce a kira 313." Ya je kirawa ne, ya kirawa ne, ya tarkato su baki ɗaya. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, ɗauki ƙwaryar, ba wane ya sha." Wane ya sha. Aba Huraira kawai ya kalli ƙwaryar, cewa ya ba wane, ya bashi, ƙara ba wane, ya bashi. Sai da 313 suka sha, wanda suka rage mutum biyu ne rak, daga Annabi sai Aba Huraira. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, ni ne zan fara sha ko kai za ka fara sha?" Aba Huraira ya ce, "A'a ya ma'aikin Allah, a bani in fara sha." Saboda Aba Huraira tunaninsa kada Annabi ya sha ya ƙare shi bai sha ba. An gane ai. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, sha." Aba Huraira ya ɗaga ƙwarya ya sha, ya sha, ya sha, ya sauke ƙwarya, ya ga ƙwarya ko motsi ba ta yi ba. Annabi ya ce, "Aba Huraira, ƙara." Aba Huraira ya ƙara. Annabi ya ce, "Ƙara." Ya ƙara. Aba Huraira ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ina zuwa." Aba Huraira kawai sai ya aje ƙwarya, sai ya ɗan yi sassarka, ya ɗan je ya kai ya kawo, ya zazzage, ya ƙara ɗauka, ya sha, ya sha. Annabi ya ce, "To in ya ishe ka, ni ma zan sha." Annabi ya karɓa ya sha. Wannan albarkar manzon Allah ce. Amma yau sai ka ji wani ɗan iska wai ya fito ya ce baya neman albarka Annabi. In kana neman zindiki, kafiri, fasiki, wallahi in ka same shi ka gama. Mai wannan albarkar alayhi salatu kai yana fa daga albarkar manzan. Lokacin da Annabi zai hijira shi da Sayyidina Abubakar, ai sun je alƙaryar Ummi Ma'abadi. Suna zuwa, Annabi ya ce, "Kai dattijuwa, dalla kina da ɗan wani guziri da zaki ba mu guziri?" Ta ce, "A'a, babu." Annabi ya duba nan, Annabi kawai sai ya ga wata akuya ta bushe, ta kanjame, ta rame a jikin turke. Annabi ya ce, "To kin ga da zaki izini wannan ƙwarya, wannan akuyar, ai da mun tatsi nonon ta." Tace, "A'a, kaga wannan akuyar ba ta da lafiya, saboda rashin lafiya ta kasa bin ƴan uwanta kiwo." Annabi ya ce, "In kin yi izini za a ɗiba."
Ta ce na yi. Annabi ya ce ba mu ƙwarya. Ai wannan Ummu Ma'abadin ta ɗau ƙwarya ta ba wa Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa jikin turken akuyar, Annabi sai ya ajiye ƙwarya. Yana ajiye ƙwarya, Annabi yana sunkuyawa, gashin kan Annabi ai kawai sai rangazo nan gaban goshin Annabi. Ka san manzon Allah, wani lokacin gashinsa Annabi haka yake zuba shi gadon baya nan kan kafaɗarsa. Wani lokacin kuma Annabi yana kama gashinsa ya tufke irin tufkan nan da mata suke. Wani lokacin Annabi kuma ya tsaga gashinsa gida biyu, rabi ya kwanto shi nan kuncinsa na hagu, rabi ya kwanto shi nan kuncinsa na dama. Wani lokacin kuma Annabi, ina irin kalaban nan da ake wa yara 'ya'ya mata nan daga gaba, Annabi sai ya kama ya tufke, nan ma ya kama ya tufke, daga nan ma ya tufke, nan ma ya tufke, ya tsaga tsakiya, nan ma ya tsaga shi, ya tufka huɗu. Haka Annabi yake. To ranar Annabi ya saki gashinsa, ai Annabi yana haka washar, gashin Annabi kawai sai rangazo gaban goshinsa. Ummi Ma'abadin ta ce, "A a a a a, kaga wani kyakkyawa." Ta ce, "Kai, bara in gyara zama." Ummi Ma'abadin tana kashin gyaɗa kawai sai ta koma ta zauna. Ai Annabi yana haka ya zage mayafinsa, sangalalin hannun Annabi kawai bau ɗau, kawai sai ƙyalli, sai haske. Ta ce, "A'a."
Dubu ta yi.
Ta ce, "Kai, wannan wani irin kyakkyawa ne haka?"
Baiti dubu.
Sallallahu alaihi wasallama. Ai Ummi Ma'abadi ta ce, "Ban taɓa ganin mai kyau ba." Ana ziga Annabi Yusufa, ana faɗarsa saboda kyansa a Alƙur'ani. Allah sai da ya bamu labari saboda Annabi Yusufa. Zulaika da ta nemi Annabi Yusufa, ta ga matan Misra su ne mata waƙa, "Imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafa hubba." Ta ce kai, labari ya zo mata, ta ji wannan waƙa, ta ce, "Kai sarki, haɗa min walima maza maza." Nan da nan aka haɗa walima, ta tattaro matan Misir baki ɗaya, ta ba su kabewa, aka ce kankana da wuƙa, suna yayyankawa. Ta ce, "Yusufa, yanzu kamar ni in haɗa taro walima, amma ka kasa fita kai musu sannu da aiki? To ɗau kayan nan sa." Annabi Yusufa kyakkyawa ne, yana ɗauka ya sa, kayan suka yi ma tuk tuk. Yana fita ya ce, "Kai, sannan ku da aiki." Al'ada, ƙa'ida, kanka yana ƙasa in kana aiki, aka yi ma sannu da aiki, baka san me ma wannan ba, sai ka ɗago kai kaga wane ne. Ai mata suna ɗago kai suka ga Annabi Yusufa, suka ce, "A a a a a." Yau ba sai suka dinga yanke hannu ba, suka ce, "Kai, hasha lillah, ma haza basharan in haza illa malakun karim." Suka ce, "Kai, wannan ba mutum ba ne ba, mala'ika ne." Waɗannan aidiya hunna, suka dinga yanke hannayensu. Zulaika ta fito ta ce, "Kai, me kuke haka?" Ina wasu matan sun shiɗe, wasu sun suma, wasu sun fita hayyacinsu, wasu suna nan kawai bari suke. A'a, Zulaika ta ce, "Kai, me kuke ne?" Ina mata sun yi shiru. Zulaika ta daka tsawa, wasu suka watsake. Ta ce, "Wai me kuke tuna, me wannan?" Suka ce, "Kai Zulaika, wannan wane ne?" Ta ce, "Shine wanda kuke zargi na, shekararsa 40 yana kai da kawo a gidana, amma ko na minti 5 kun kasa riƙe kanku. Shekararsa 40 a gidana, ashe ni mace ce jaruma. To ku tashi, walimar ma an fasa." Ta sallame su. Mata suna zuwa gida, yau ba sai suka dinga kulle ƙofofi ba. Mai gida in ya zo sai ga ƙofa a kulle. Kai, kwan kwan kwan, matar gidan ba ta? A'a, tana nan. Yusufa ne? A'a, to ba za a buɗe ƙofa ba. Yo aure ba sai dinga mutuwa ba. Aure wani ma wacce take da ɗan ƙwarin zuciya sai ta buɗe, mijinta yana zaune sai ta tana, "Yusufa, Yusufa, Yusufa." A'a, kai waye Yusufa? Wani ne a gidan sarki. Ni kaga kawai ka sake ni, ni wallahi shi nake so. Yo mata, aure ba sai dinga mutuwa ba. A'a, da kansa Annabi Yusuf ya ce, "Kai, rabbi sijina ahabbu ilayya mimma tad'u." Ya Ubangiji, ka sanya ni a cikin kurkuku daga abin da waɗannan matan suke kira na a kansa. Da kansa Allah ya ce, a a a, fastajaba lahu rabbuhu. Allah ya karɓa addu'ar Annabi Yusufa. Fadakhala ma'ahu sijnu fatayan. Annabi Yusuf ya shiga kurkuku tare da wasu matasa guda biyu. To ba tarihin Annabi Yusuf.